Zalla hujjarka ta ƙwace ka. Dacewa da addini kenan. Addini ba kame kame, addini ba ra'ayi, addini dalili ne kada yake magana. In ka zo gidan nan, dalili za ka ajiye, hujjan da addini ta karɓa, musulmai suka ansa, shi za ka ajiye a matsayin hujja. To duba da haka, yana farin ciki da wannan kirarin. Malam Muhammad, za mu shiga bidiyo na farko, mu fara karatu, mu sadar da sako ga al'umma su kalla. A sa mana bidiyo na farko.
أخبرت ممن أثق بخبره. Hawarro fangana na kam doni hawaranzǝ da ya sarakna yalan hawarro fangana. أن شيخنا الشيخ أبا بكر المسكين، Shehu Almiskin dǝ Sahih Bukhari dǝ kawu doyi jinan bejiro nojin no na kǝngai men kǝrano. Salsala Sahih Bukhari ndi salsala indin wu kǝrako. Salsala fallaro. Salsala banye na banziyen na kamanziyen na ngaiyen na ngaiyen har kǝngai bro grezina. Salsala yade yembe. Banye na Aisha na kǝngai men kǝradǝna yembe. Annan kadro salsalan dasu mana ndiya konum ba. Kǝrayin dasu mana ndiya konum ba. Kǝrayi ma fandin ba fandin na lana ndiro kulimin ba. Kǝrayi ma fandin ba biya na lana ndiro kulimin ba. Kǝrayi ma na awande so ba nyiya ndiro kulim na kamla gulso min ba. Annan kadro awure nan zan dana ndiro gau ita no dana. Sai ma ndiro gul.
Yawwa, Malam Muhammad.
Na'am, na'am, Sheikh.
Yawwa, bidiyo duniya ta ji mai kyau ba?
Sosai kuwa. Amma ba.
to, ba mu fahimta Eh, ba damuwa, yana magana da Kanuri ne. To, abin da yake faɗa a cikin wannan bidiyo cewa yake wanda ya aminta da shi ya ba shi labari. Sannan ya buɗe. Ya ce, "Ukhbirtu mimman athiqu bi khabarihi." An ban labari ga wanda na aminta da labarinsa. Kaga tun wannan ma min siyagi tamridi ne. Amma a ciki cewa ya yi baban da ya haife shi, babansa kenan, ya karanta littafin Sahihul Bukhari a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karya ne wannan. Ya ce Annabi ne ya koyar da babansa Sahihul Bukhari. Babansa fa mun hada zamani da shi. Babansa fa mun hada zamani, na kalle shi kwanan nan ya rasu, bai daɗe da rasuwa ba. Wai ya karanta Sahihul Bukhari a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan karya ne wanda zai zo ya tabbatar ta hanyar ilimi, na farko kenan. Sai kuma shi da kansa yake cewa ya karanta Sahihul Bukhari ta silsila guda biyu. Shi da kansa ya ce na farko babansa ya koyar da shi Sahihul Bukhari, shi kuma baban ya karanta Bukharin a wajen babansa, ma'ana kakan wannan malamin kenan. Shi kuma wajen wani malami, shi kuma wajen wani malami har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ce. Ta wannan silsilan ya karanta Bukhari. Sannan silsilansa ta biyu kuma ya karanta Bukhari a wajen babansa. Shi kuma baban ya karanta a wajen Ummuna Aisha radiyallahu anha. Ita kuma Ummuna Aisha ta karanta Bukhari a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan karya ne shi ma. Ma'ana, karya na farko, babansa ya karanta Sahihul Bukhari a wajen Annabi baki da baki. Wannan karya na farko. Karya na biyu kuma, wai babansa ya karanta Sahihul Bukhari a wajen Ummuna Aisha. A wajen Ummuna Aisha. Karya na uku, ita kuma Ummuna Aisha ta karanta Sahihul Bukhari a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan karya ne guda ukun nan. Kwata-kwata ilimi baya ɗaukawa, dalili baya karɓa, hankali ma baya karɓa, inda lafiyayyen hankali ne. Wannan karya ne. Sannan karya ta huɗu a cikin maganarsa ya ce, wai shi dukkan silsila ya karanta Bukhari, ba wanda zai nuna masa silsila a wajen karatun Bukhari. Haka ya ce, ba wanda ya isa ya nuna masa silsila a wajen karatun Sahihul Bukhari. Kuma babu ilimin da babu a gidansu wani ya isa ya nuna masa. Haka ya ce, babu ilimin da babu a gidansu, bai gada daga babansa ba, a ce wani zai zo ya nuna masa. To a wannan zaman zan kawo ilimi daga bakinsa da baban nasa, kuma a duniyan karatu babu wannan ilimin. Zan nuna masa a gidansu akwai, in akwai su fitar a gidansu.
In babu, to ga abun da muka nuna a gidansu, gidansu ba shi da shi. To wannan karya ne guda biyar a cikin wannan bidiyo na farko. Bidiyo na biyu za ka samu, Malam Muhammad.
Zan yi mahallu shahid. Maulana Abubakar Miskin, in ka so ka yarda, in ka ki kar ka yarda, ya yi karatu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanta Sahihul Bukhari daga farko har ƙarshe. Sun ɗauki shekara 2 kamil, duk wani dare sai sun fara a inda suka saya, su yi karatu hadisai kaza, hadisai kaza. In sun saya a yau, gobe za su ci gaba a nan, gobe za su ci gaba a nan. Shekara 2 ya ɗauko yana karanta Sahihul Bukhari a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana na ji ta daga bakin da idan ka bar bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ba ni da bakin da na fi gaskanta shi kamar wannan bakin. Na ji daga wannan baki, wato ina nufin bakin Maulana sheikhina wanda shi ya kama hannuna ya saka ni tariqa, a Sheikh Gwani Modu Gwani Kolo rahmatullahi alaihi. Na ji a yanzu haka kuma akwai bidiyo nashi wanda yana faɗa shi da kanshi, baki da baki ya tambayi Maulana a Sheikh Abubakar Miskin, ya bashi wannan labarin. To mai inkari zai yi inkari, amma ai abin da ilimi ya tabbatar, da ilimi ne zaka tunkare shi, ba daga jahilcinka zaka zo kai tunkaran shi kai dinga wa mutane wauta ba.
To, nan ma dai Malam Muhammad, duniya ta ji mai kyau ai.
Na'am Sheikh, ya fito clear, loud and clear.
Yau ya yi daidai, amma cikin zance sakamakon na tuna akwai wani bidiyo da ban tura maka ba, ina ganin kaman haka ne, amma bari mu karasa. Idan ta yiwu ina ga zan tura maka, in har babu cikin wannan na tura maka dan shi ma a sa shi cikin zance ta bidiyon tsohon da yake magana.
Ba matsala.
Eh, akwai akan wayar nawa, amma kaman ina ga in har bai yiwu ba zan tura maka. To kaga wannan shi ma, insha Allah ta'ala, shi ma wannan din karin haske ya akan abin da nake magana yanzu.
Insha Allah.
Cewa wannan baban wannan malamin da yanzu yake cewa ya karanta Sahih Bukhari a gaban Annabi, kaga wannan ya kara jaddadawa ya karanta Bukhari a gaban Annabi. Cewa ya sai ce in ka so ka so, in ka so ka yarda, in ka ki kar ka yarda. Ya karanta Sahih Bukhari a gaban Annabi daga farkon sa har ƙarshe na littafi cikin shekara 2. Cikin shekara 2 daga karairayin su da kansu. Wani sai wani ya ce shekara 2, wani ya ce kwana 41. Zan zo duk in haska kalla insha Allah. Wai cikin shekara 2. Kuma wai idan aka saya a guri kaza sai a zarce a gaba. In an zo an saya a nan, gobe a zarce a haka haka haka. Aka ɗauki shekara 2 suka karanta Sahihul Bukhari, kuma da daddare suke karantawa. Ya ce wannan maganar ya ji daga bakin da ya ce wai idan ka cire Annabi sallallahu da sahabbai, to ba bakin da ya fi gaskatawa kamar wannan. Kariya yake, kariya yake. A matsayin ka na Battija ne, bakin Shehu Tijjani ya fi bakin wannan malamin da kake magana a kai. A matsayin ka na Battija ne, bakin Inyasi ya fi bakin malamin da kake magana a kai. Kariya kake magana. Sannan kuma su Imamu Malik, su Abu Hanifa, shi ma malamin ma da kansa ya san sun fi shi nesa ba kusa ba. Ka fi kaskata bakin don addinin da kake bautawa Allah da shi daga bakin waɗanda suka fi wannan ne kake bautansu. In ka fi gaskata wannan da haka ne, kariya ne. To kaga anan abun da zamu riƙe, yace cikin shekara 2 na farko. Sannan yace wai cikin zancensa wai wannan shine abun da ilimi ya tabbatar. To shi nake so da mutum da gidan hujja ne, ina so in ga wannan ilimin. Ina so in ga wannan ilimin da ya tabbatar da cewa wannan mutumin ya karanta Bukhari a gaban Annabi baki da baki tsawon shekara 2. A sai a yau a gobe a zarce, a sai a yau gobe a zarce, har shekara 2 Annabi ya zo gidansa.
ya koyar da shi Bukhari, kuma wace wannan ilimi ya tabbatar da shi. Har da cewa wai abunda ilimi ya tabbatar wai da ilimi yake rusa shi. To in ya samu tabbaci matukunna yanzu, in ina so in ga haifaffe a wannan zaman wanda ya bunkasa ya zo mun da wannan ilimin a ilmance din, ilimin da har annabi zai zo ya koyar da wannan Bukhari shekara 2. Ina so in ga wannan a hakika ko a majaz, duka biyu, a shari'a ma'ana ko a hakika, duka biyu ilimin ina so in gan shi. To a wannan gaba da daddare, kowane dare akwai kare da zai warware wannan a gaba. Sannan shekara 2 akwai kuma kare da zai zo ya warware wannan a gaba. Sannan Bukhari akwai kare da kuma zai warware wannan a gaba, kuma ya ce ilimi ne ya tabbatar. Wannan makariya ne. Malam Muhammad, kara sama bidiyo na uku.
Karatu baki da baki har tsawon kwana 40 da guda ɗaya kamar irin Maulana Shehu Abubakar Miskin radiyallahu ta'ala. Shi yasa idan kana neman Muhammad Faida kenan. Ai duk cikin shehi ne ba shehun da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa karatu baki da baki har tsawon kwana 40 da guda ɗaya kamar irin Maulana Shehu Abubakar Miskin radiyallahu ta'ala. Shi yasa idan kana neman sifofin matasan aljanna, idan ka kalli almajiran Maulana Shehu Abubakar Miskini, to duk su ne. Kamar yadda in kana so kalli sifofin matasan yan wuta, in ka kalli almajiran Talba, to duk su ne, kamar haka yake. In kana so kalli na aljanna, ka duba almajiran Maulana Shehu Abubakar Miskini. Ai mu da shehun ba a rabawa, shehun namu ne. Muhammad Faida kenan. Ai duk cikin shehi ne ba shehun da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa karatu baki da baki har tsawon kwana 40 da guda ɗaya kamar irin Maulana Shehu Abubakar Miskin radiyallahu ta'ala. Shi yasa idan kana neman sifofin matasan aljanna, idan ka kalli almajiran Maulana Shehu Abubakar Miskini, to duk su ne. Kamar yadda in kana so kalli sifofin matasan yan wuta, in ka kalli almajiran Talba, to duk su ne, kamar haka yake. In kana so kalli na aljanna, ka duba almajiran Maulana Shehu Abubakar Miskini. Ai mu da shehun ba a rabawa, shehun namu ne.
Na'am Sheikh, komai ya fito daidai.
Yawa. To Malam Mama, shi wannan ya ce almajirai na su ne yan wuta, to ba nan ne matsalar ba. Shi a cikin zancensa shi kuma wannan ya ce wa yayi.
Muhammad Faida kenan. Ai duk cikin shehi ne ba shehun da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa karatu baki da baki har tsawon kwana 40 da guda ɗaya kamar irin Maulana Shehu Abubakar Miskin radiyallahu ta'ala. Shi yasa idan kana neman sifofin matasan aljanna, idan ka kalli almajiran Maulana Shehu Abubakar Miskini, to duk su ne. Kamar yadda in kana so kalli sifofin matasan yan wuta, in ka kalli almajiran Talba, to duk su ne, kamar haka yake. In kana so kalli na aljanna, ka duba almajiran Maulana Shehu Abubakar Miskini. Ai mu da shehun ba a rabawa, shehun namu ne.
Na'am jama'a, ku yi haƙuri mu dawo da malam. Malam ya samu matsalar network. To gashi na malam ya dawo insha Allah.
Yawa, assalamu alaikum Malam Muhammad.
Na'am, hayakallah.
Hayyana Allah jami'a. Shi to shi wannan yake cewa wai na farko daga karyarsa shi kuma babu shehin da annabi ne ya koyar da shi karatu baki da baki sai maulansu wannan malamin. Kaga shi ma ya tabbatar da cewa wannan fa malamin Bukhari ya karanta gaban annabi ne. Kuma ba kalmansa babu shehun da ya karanta sai shi, zan karya ta sa wannan zaman. Duk da duk masalan makariya ce. Sannan kuma sai ya ce wannan ne ya ce shi kuma a kwana 41 ne annabi ya koyar da shi Bukhari. Shi kuma wancan ya ce a shekara 2 ne annabi ya koyar da shi Bukhari. To wanne ne gaskiya?
A zuwa fadakar mana wanne ne gaskiya, wanne ya dace da ilimi, a ilimin hakika ko shari'a, wanne ne? Wancan shekara 2 annabi yana zuwa ya koyar da shi, wannan kwana 41 annabi yana zuwa ya koyar da shi. Wanne ne gaskiya, wanne ne daidai? Shi cewa ya wannan nan kullum. To maganansa na cewa babu shehin da annabi ne ya koyar da shi karatu baki da baki, zan karyata su daga su, zan karyata su daga su. Malam Muhammad, samun bidiyo na gaba in ga na karyata su daga su.
ده طريق هنا شيخنا رضي الله عنه اللي بيروى منا حديث البخاري. لكن انتم تعرفوا شيخنا رضي الله عنه رجل ربنا سبحانه وتعالى أنطى جهد في تفتش الطرق. في طريق آخر شيخنا رضي الله عنه بيروى بين النبي عليه الصلاة والسلام 10 راوي بس. وفي أفضل منا شيخنا رضي الله عنه بيروى بين النبي عليه الصلاة والسلام شخصين فقط، ألا سيدنا عبد الله بن عباس وسيدنا علي، في طريقهم هم اللي بيعرفوا ذاك. وفي طريقة ثانية كان شيخنا رضي الله عنه بيروى منا عن النبي، هي بس اللي بيقول فوقها مددي من الهادي البشير مباشر، ما في بيناته بالنبي عليه الصلاة والسلام واسطة. إذن فده طريق شيخنا رضي الله عنه ابن عيسى السزجي، وهو كان بروى من الداودي، والداودي بروى من السرخسي، والسرخسي كان بروى من محمد ابن يوسف الفربري، ومحمد ابن يوسف كان بروى من الإمام البخاري رضي الله عنه. ده طريق هنا شيخنا رضي الله عنه اللي بروى منا حديث البخاري. لكن انتم تعرفوا شيخنا رضي الله عنه رجل ربنا سبحانه وتعالى أنطى جهد في تفتش الطرق. في طريق آخر شيخنا رضي الله عنه بروى بين النبي عليه الصلاة والسلام 10 راوي بس. وفي أفضل منا شيخنا رضي الله عنه بروى بين النبي عليه الصلاة والسلام شخصين فقط، ألا سيدنا عبد الله بن عباس وسيدنا علي، في طريقهم هم اللي بيعرفوا ذاك. وفي طريقة ثانية كان شيخنا رضي الله عنه بيروى منا عن النبي، هي بس اللي بيقول فوقها مددي من الهادي البشير مباشر، ما في بيناته بالنبي عليه الصلاة والسلام واسطة. إذن فده طريق شيخنا رضي الله عنه.
Na'am, jama'a ku yi haƙuri, Sheikh na samun matsalar network. Insha Allah za mu dawo da shi insha Allah. Shi mu ci gaba da karatu insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Shi ma wannan ya fita sosai, Malam Ahmad.
Na'am, Malam ya fita amma ba mu fahimta ba kamar.
Magana larabci ne, ba da yana takura da shawa haka. Wato wannan shi da ne na Sheikh Sharif Saleh, dan cikinsa ne wanda yanzu shine ya wakilce shi, dan Sheikh Sharif Saleh ne. To kaga shi wancan da yake cewa maulansu ne kadai ya karanta Bukhari a gaban Annabi, to wanda ma yafi maulan nasu makariya. Shi wannan yafi maulan nasu makariya. Shi wannan cewa yayi babansa Sharif Saleh ya karanta Sahihul Bukhari a layi guda huɗu. Layi na farko ya karanta daga Rijal zuwa ga Firabri zuwa ga Imam Bukhari, ta nan ya karanta Bukhari. Na biyu kuma ya karanta Bukhari tsakaninsa da Annabi, ba daga Buhari da Buharin ba, tsakanin babansa da Annabi mutum 10 kawai, ba fa da Bukhari nan ba fa. Ya karanta, Sheikh Sharif Saleh ya karanta Sahihul Bukhari tsakanin wanda ya karanta da shi da Annabi mutum 10 ne kawai. To a wannan maganar kaga an wuce ma Bukharin, yanzu an shiga chapter ma tabi'ai da atba'u tabi'ina da sahabbai har zuwa ga Annabi. Ban sani ba ko su ma sahabban da tabi'an suna cikin rijal na Imam Bukhari ne, ko su ma suna cikin masu ruwaitowa duniya ko karantawa duniya Sahihul Bukhari, Allahu alam. Shi ma wannan kariyan kenan. Na uku sai kuma ya ce Wai babansa Sharif Saleh ya karanta Sahihul Bukhari a wajen wanda mutane biyu, tsakaninsa da Annabi mutum biyu ne kawai. Ya karanta a wajen Abdullahi ibn Abbas. Kariya na gaba kuma wai shi Ibn Abbas din kuma Sayyidina Ali ne ya koyar da shi Sahihul Bukhari. Shi kuma Sayyidina Ali wai Annabi ne ya koyar da shi Sahihul Bukhari. Kaga yanzu a wannan gaba tsakanin Sharif Saleh da Annabi mutum biyu ne kadai daga sahabbai. Wato wannan Ibn Abbas da Sayyidina Ali suna cikin rijal na Imam Bukhari kenan. Ka gani, suna cikin masu ruwaito Bukhari wa duniya, Ibn Abbas fa da Sayyidina Ali. Kuma wai Annabi ne ya koyar da su Sahihul Bukhari. Annabi ne ya koyar da, kamar yadda da can ya ce ya koyar da Aisha Sahihul Bukhari, yanzu ma ya koyar da Sayyidina Ali Sahihul Bukhari, Sayyidina Ali ya koyar da Ibn Abbas Sahihul Bukhari, Ibn Abbas kuma ya koyar da Sharif Saleh Sahihul Bukhari. To shi ma Sharif Saleh ko a shi ma a baccin ne ko a farke ne kamar suke cakudawa, Allahu alam. Sannan gaba na fudu ya ce wai Sharif Saleh ya karanta Sahihul Bukhari daga bakin Annabi mubasharatan, daga shi sai Annabi kawai. Annabi ya koyar da shi Sahihul Bukhari, kariya ne. To kaga shi wancan yake cewa maulansu ne kadai ko ta ga Sharif Saleh ma. Ga shi ma dan shi ya ce ya karanta Bukhari a gaban Annabi mubasharatan. Kaga ya ma fi don babansu layi uku ya karanta. Farko ya karanta a wajen babansa, shi baban a wajen babansa. Na biyu ya karanta a wajen Ummu na Aisha. Wai ya karanta na uku a wajen ma'aiki kai tsaye. To shi wannan ga rijal zuwa Firabri, ga kuma mutane 10 zuwa Annabi, ga Ibn Abbas da Ali, ga kuma Annabi mubasharatan. Kariya ne. To har yanzu zaka sa bidiyo second to the last. Ina so in karkare ne in buɗe wa al'umma ƙofa don akwai maganganu dan a can ƙarshe ƙarshe. Samun bidiyo na gaba, Malam Muhammad, akwai bidiyo na tura maka, wannan nake ban tura maka ba, na tura maka. Amma ba shi zaka sa ba yanzu, ka sa wannan na biyu tukunna, na fudun tukunna ko na biyar din ka na fudu kai zaka sa kafin mu je wancan na tura maka a sa shi. A samu na gaba.
Shi Adam yake ce mana Sheikh Abubakar Nasir ya karanta littafin Sahih Bukhari da Muslim a gaban ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, sai da ya gama haddacewa ma tukun ya gaishe a kasuwa. Duk ru'uyansa da zai karanta yau ya zo su karanta hadisi kaza, gobe ma'aiki ya zo masa ta mafarki su karanta hadisi kaza. Haka suka gama karanta Sahih Bukhari, suka gama karanta Sahih Muslim. Daga bayan sun ya haddace ya karanta ma tukun ya ga a kasuwa. Da ya ɗauka ya gani, ya ce ai wannan littafin na riga na karanta na haddace shi. Ma'aiki sallallahu ya gaya mun a cikin ruya da na samu wani ɗan izala ko a wannan garin ko a
Yawa, shi ma wannan dai yana ga Malam Muhammad ya fita fili ba?
Na'am, ya fita fili, amma ya neme ku da ya samu wani ɗan izala, amma wurin ba mu ji da kyau.
Wallahi. Ai.
Wurin ya bin ya sai.
Wai ya san wani izala ko a garin in zai fita to ko Ibn Taymiyyah ba zai sha ba. To ka san wani sai in zaka kafa hujja, in ka kawo hadisi sahihi ka kawo hujja a kai, sai ka kawo guraguran ma ya zama mutaba. An ba haka ba waɗannan ba su kai in sa bidiyon su ba gaskiya. Wallahi ba su kai ba. Shi wannan da wancan mutum da ya gabatan kawai dai in za ka yi karatu ko hadisi da ifi ne a wajen shahid za ka kawo ne, in ba haka ba ba su kai na sa su ba. To shi wannan kuma yana cakudawan sa ma shi yayi yawa. Shi cewa ya yanzu Bukhari da Muslim ne gaba da ya karanta. Waɗancan gaba da suna magana Bukhari ne, Sahihul Bukhari ne ya karanta. Shi wannan kuma cewa ya yi Bukhari har da Muslim ya karanta. Sannan kuma a cikin shekara 2, yawwa, yawwa, wannan shine na ƙarshen, shine bidiyon malamin. Bar shi mai tafi, bar shi mai tafi, bar shi kunna shi ya tafi. Yawwa, kunna shi ma tukunna.
Mana da mana zina. Mana de num sahin zuro shi mai mana zina do. Shi Shehu Almiskin da chor ko kafal. Wai nam bane ja alayhi salatu wassalam rum nyiro Sahih Bukhari gulnzin. Aka yi da kamsa de mana za fayen do. Shi kan min galtin hangin yoko.
Na'am.
Okuna kullum kranyen tartib baro na kuru.
Tartibba na tayina dǝn gǝnaye kǝrande daja wajan dǝpkuyen, dǝpkuyen tartibbaro ngai dǝ. Sa indiyero a lewono wono. Sa indiyero tartibbaro kǝrayen dǝ lewono. Yo, adǝ darajaro sǝnna alayhi salatu wassalam fallo rumiye. Daji adǝma darajaro sǝnna. Kǝna hin fallo rumiye. Darajaro shi.
Na'am, Sheikh, wanga she ka fahimtar da mu.
Wannan duk nan suke tattara. Wancan da yake cewa bakin wanda ya aminta da shi bayan Annabi da sahabbai, to wannan malamin yake nufi. Wannan shine shi na farko da yake cewa ukhbirtu mimman asiku bi habarihi din, wannan yake nufi. Duk matattaran su wannan mutumin ne. Shi kuma wannan mutumin fa baya dangin uwa, baya dangin uba. Kuma shi da kansa abin da ya tabbatar shine wai malamin sunan da yake magana ya karanta Sahih Bukhari shekara 2 ya ɗauka a kowane dare. Annabi yana zuwa ya karantar da shi. Kamar yadda yaron da ya gabata yanzu yake cewa Annabi ne zai zo. Dan Allah ka ji Malam Muhammad, raina wa shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kai a matsayinka na dalibi, kai ne za ka tafi wajen malami ya baka ilimi, ko kuma malamin ne zai tako ya zo har gidanka ya baka ilimi? Don girman Allah, in ma da gaske ne. Malami ma irin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu Annabi ne zai zo har gidanka, ya zo ya zauna ya baka karatu kullum, kuma ya dinga zuwa. Annabi zai zo yau ya baka karatu, ya zo gobe ya baka, har ku ɗauka shekara 2 Annabi zai zo, shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yanzu rashin kunya ya kai waye? Dan Allah a hankalce, Malam Muhammad, a hankalce, idan da yanzu zan zauna in ga malamin da a garinmu shine mafi a'ala daga malamai, zan sa ya zo gidana kullum ya koyar da ni karatu, don Allah wa ya fi ɗaukaka? Malam Muhammad.
Na'am, Sheikh.
Idan zan sa wani malamin da ya fi kowane malami a garinmu ya zo gidana ya koyar da ni kullum karatu har shekara 2, don Allah wa ya fi ɗaukaka? Ban fi malamin nan ba?
Ai, almajiri ke zuwa wurin malami.
Eh mana malam, amma malamin fa irin fa Annabi fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma zai ɗauki shekara 2 kaf yana zuwa gidanka ya zauna ya koyar da kai Bukhari ya tashi ya tafi.
Yanzu Annabi, Wato kamar Annabi ke hidiman.
subhanallah. Ko gashi zahiri, Malam Muhammad. Gashi zahiri Annabi yake hidima mana, ya zo gidanka a lokaci karatu, ya zo gidanka ya baka karatu ya koma kullum. Ba kai da ka tafi ba. Subhanallah. An wuce wannan gurin, Annabi ba wannan wajen ci ba ne. Sannan ma ai zan zo ga wanda zai shiga din, ya wani irin koyarwa ne? Don mun san koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam daban yake da koyarwan malaman da tun daga Sahihul Bukhari din zuwa yau. Yanda suke koyarwa ba shi Annabi yake koyarwa. Annabi ba irin ka ja aya ko hadisi, ka yi sharhin hadisi, ba wannan shine koyarwa Annabi ba. To wanne suke nufi? Za mu ga wanda zai hau. To ina magana akan wancan yaron da ka sa mana bidiyon shi dazu. Yake cewa shi Bukhari da Muslim ne Annabi ya koyar babansu na farko. Na biyu kuma ya ce bayan asuba ne Annabi yake koyar da shi. Waɗancan bidiyoyin kuma suka ce su kuma da daddare ne. Shi ma wannan tsohon cewa ya da daddare ne yake zuwa ya koyar da shi. Amma shi wancan kuma ya ce bayan asuba ne, to wanne ne gaskiya? Na uku kuma ya ce Annabi yana koyar da shi wataran a bacci, wataran a farke. Shi kaga riwayan ya bambanta. Shi kuma yancan ya ce da daddare a mafarki yake koyar da shi. Shi kuma wannan ya ce wataran a bacci, wataran a farke yake zuwa ya koyar da shi. Na fudu kuma ya ce wai shekara 2 aka ɗauka ana koyarwa. To ni abin mamaki ma wannan gurin, Malam Muhammad, idan da Annabi zai zo gidanka ya koyar da kai karatu wataran a farke, wataran a bacci, kuma shekara 2, a ce duk karatun nan ko duk zuwan Annabi ba wani wanda suke cikin gidan nan suka ga Annabi ko suka ji wannan karatu suka ruwaito. Shekara 2 za a ɗauka ana karatu a gida, a bayyane ana ji, kowa yana ji, shekara ɗaya ɗaya, shekara 2, amma babu 'ya'yan gidan da suka ji wannan karatu suka ruwaito, da matan gidan ba wanda ya ji ya ruwaito, daga 'ya'yan, daga dangin, daga dangin wa, dangin uba, duk dangin gidan babu wanda ya kalli ga Annabi da baban suna karatu, babu wanda ya kalla. Shekara 2 fa.
Kwana 360 shine shekara ɗaya. 360 shekara 2. Kwana 600 ko 720 annabi yake zuwa kullum, amma ba wanda ya taba gani annabi yana koyar babansu karatu. Wani can a gefe wai zai ruwaito ya ce wai babansu gashi ya gaya masa. To mu dai yanzu muna neman wanne ne gaskiya, Bukhari ne kadai ko har da Muslim? Sannan kuma da daddare ne gaskiya ko bayan asuba? Sannan kuma a baccin ne gaskiya ko bacci da farke duka biyu? Sannan shekara 2 ne gaskiya ko kwana 41 gaskiya? Wanne ne? Wanne ne? To kaga wannan ma kariya ne. To ina so a sa bidiyo na karshe wanda zan nuna wa duniya cewa shi da baban shi duk za mu nuna wa ilimin da babu a gidansu kariya ne. Bisa ga wannan gaba, sa mana bidiyo na karshe.
Ade yono, nam, nam.
Sallallahu alaihi wasallam we yimdun shima fango.
Nam, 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 nam.
Fanti ka ke dini ya.
Nam, ade ma, nam, nam, nam. Kuru shima tunda yujlisuhu rabbuhu ma'ahu ala al-arshi sinadin.
Ala arshihi.
Ade sinadin. Kuru hadis kindi me kinga sallallahu alaihi wasallam, yujlisuni ma'ahu ala arshihi sinada. Kilta ya biya shima ya. Nam, nam, nam. Nam, nam. Alhamdulillah.
Yi mari karangana tabaka irin guduna. Nam. Yayi do ya. Dawo gene da.
Ha.
Leni ya, leni ngana leni, leni ngana leni kace.
Nam.
Shida chiru kota na so.
Nam. Nam.
Nam. Shima sallallahu alaihi wasallam do.
Na'am, Sheikh.
Kaga to Allah ya kawo daidai. Ga shi ga baban sak karatu ya kawo daidai. Ga maganan baban, ga shi ma maganansa kuma akan hadisi, kuma ga annabi ne. Alhamdulillah, wannan bidiyon ya yi mun. Abunda baban yake magana, baban yake magana shi da shi malamin da babansa. Wai ya ce abunda ya sani da sai ya ce eh haka ne. Wai ya kawo hadisi annabi ya ce yujlisuhu ma'ahu alal arshi. In ji ɗan kenan. Yujlisuhu ma'ahu alal arshi. Wai annabi ne ya faɗi wannan. Yujlisuhu ma'ahu alal arshi, in ji ɗan. Annabi ne ya faɗi haka. Na ce wannan kariya ne, babu a hadisi na a duniya kaf, babu inda annabi ya faɗi haka. Ba wanda ya sai kawo maka hadisi daga bara gurbin hadisi, daga munkaran hadisai, wanda ma ya tabbata ma yujlisuhu ma'ahu alal kursi ko alal sariri, alal sariri ne ma, yujlisuhu ala sariri ko yujlisuhu ma'ahu ala sariri. Shi wannan ma ɗin batil ne, shi ma bai inganta ba, shi ma ɗin wargi ne, mursal ne na tabi'i. Kaga yana cikin dimnun da'ifi ne. Ba ka ba hujja da shi ma wajen fadila, balle akida. Ko fadila baya hukunci balle akida. In ma ya tabbata lafiyayye ne, baya shiga babin fadila balle akida. Daidai yake da hadisin Garanik. Idan ka karyata hadisin Garanik, to ka karyata wannan. Idan ka gaskata wannan, to ka gaskata wancan. To na ɗan kenan. Shi kuma baban ya ce wai yujlisuhu ma'ahu ala arshihi. Ya gyara wa ɗan kenan. Yujlisuhu ma'ahu ala arshihi. Wai annabi ne ya faɗi haka. Kariya ne dukkan su biyu, da baban da ɗan, dukka sun yi wa annabi kariya. Sun yi wa annabi kariya. Sannan kuma sai yaron ya kawo wata riwayan daban, wai yujlisuni ma'ahu ala arshihi ko ala arshi. Yujlisuni ma'ahu ala arshi. Wai annabi ne ya faɗi haka. Waɗannan hadisan kakaf kariya ne. Kariya ne zunzurutu. A cikin Mizanul I'tidal, Imam Zahabi ya magana a kai a juzu'i sa na 3, shafi ta 439. Wa min ankari ma ja'a an Mujahid, daga cikin abun da yake mafi inkari ma, mafi muni Da aka samu daga Mujahid ƙarƙashin fassarar asa an
Na'am, jama'a ku yi gyara insha Allah.
wannan magana
Allah ya saka da alkhairi.
Daga maganan, ana ji na kuwa, Malam Ahmad?
Na'am Sheikh, muna jin ka insha Allah.
Yawa, daga maganan sahabbai da salaf duka bai inganta ba. Haka Albani ma da sauransu duk sun yi magana akan wannan. Kaga shi ba daga annabi ba ne, shi ma daga Mujahid ne. Sannan kuma yuqiduhu ma'ahu ala al'arshi, akwai haka. Shi ma wannan a cikin sunan Ibn Abi Asim ya sun kawo, shi ma sun jingina wa Mujahid ne. Shi ma akan Mujahid ya saya, ba zuwa ga annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai san irin wannan zaman ba. An tambayi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan wannan makam da suke magana, suke kawo wannan hadisin ko asar na Mujahid suna fassara da shi. Annabi, an tambayi annabi, Fathul Bari, Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari juzu na 11, ya ce su'ila an annabi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi annabi akan asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, an tambaye ki akai da kansa, annabi da kansa yake fakala hiya shafa'a. Ingantaccen hadisi, annabi ya ce hiya shafa'a, ita ce ma'anan asa an yab'athaka rabbuka. Kaga ga fassaran annabi lafiyayye, wannan shine abin da ya tabbata daga annabi. Amma wai yujlisuhu ma huwa ala arshi, wai annabi ne ya faɗi haka, ko yujlisuni ma huwa ala arshihi, ko ala arshi, duk wai annabi ne ya faɗa. Shi da babansa duk sun yi ƙarya. Annabi bai san da wannan hadisin ba. Babu inda annabi ya faɗi wannan hadisin, babu, babu, babu. To kaga Malam Muhammad, a taƙaice a gurguje na yi sharp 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 sharp, saboda ta yi wani zai hau. Kaga da wancan da ya ce wai babin wai karatu, wai abu na karatu ya tabbatar, ina ga bai ma san ilimi ba, abu da ilimi ya tabbatar. Kai, Allah ya sa wani ya hau. Menene ilimi ma addini tukunna? Menene ilimi a wajen malamai tukunna? Ha ce wai har ilimi ya tabbatar. Malam Muhammad, ina ga zan sai a nan don yau ina bukatan wanda zai hau. Da Allah buɗe layi, buɗe layi, wani ya hau. Buɗe layi. In miskiniya, kar ka gaji, kar ka gaji, kar ka gaji, ka tambayi duk wanda ya buga. Miskiniya ne kai, hawar da shi sama. Ba miskiniya ba ne, a gama to a tashi, ya wadatar.
Na'am. Ina gan jama'a, lokaci ya yi insha Allah kamar yadda malam ya faɗi. Amma malam, gabanin mu buɗe phone lines yanzu, ina so kara wancan sati mun samu 59, yau nawa muka samu domin zan kara mu?
Kai, magana mai kyau, magana mai kyau. Yau biyar muka samu.
Mun samu biyar, shi yasa
Karya biyar ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Karya biyar ne, 64 kenan.
64 insha Allah. To, jama'a muna godiya sosai da irin bibiya da kuma haƙuri da aka yi da mu. Allah ya saka da alkhairi. Yadda kuka sani lokacin ku ya yi da ba ku hakkin ku, amma kullum kamar yadda muke faɗi, mutane na ce malam na kulle ƙofar duka, babu kofan da almiskiniya za su shigo. Bayan malam ya kama ƙofa ya kulle, yanzu kuma wai a shigo, babu ƙofa malam. Shi yasa ba
Ai yau Malam Muhammad, yau na buɗe ƙofa, ya kofofi da yawa na buɗe, ni na san inda na buɗe da yawa, akwai guri uku na buɗe su.
Ai shi za mu gani ko dai ka buɗe ko baka buɗe ba. A wurin ka ke kana gan ka buɗe kenan, to yanzu za mu gani insha Allah. Jama'a ku bar mu sanya lamban kira ga masu fata alkhairi za su shigo, waɗanda ni na san za su shigo kenan. Kuma ya almiskiniya, malam na gayyatan ku, wai duk wanda shi ma ya gan kuskurensa a wurin bayani, a wurin fassarawa, a wurin karin bayani, me shi zai shigo ya yi fashin baki ko kuwa ya kuskuratar da malam. Kololuwan magana shine kuma malam ma ya yi karya kuma ne shi kuma ya nuna karyan malam, gashi zaune nan rai da rai, a tattauna insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya iya muna baki ɗaya. Muna ma kowa fata alkhairi. Shi yasa za mu sanya lambar nan ga masu neman karin bayani insha Allah. To yanzu mun buɗe phone lines nan insha Allahu. Mun fara dokan kira kenan. Za mu ji kamar muna da wani bawan Allah kan line. Assalamu alaikum caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Muhammad.
Malam caller, sunanka daga ina ke kiran mu?
Daga farko ina maka fatan alheri.
Godiya muke, muna maka fiye da haka.
Duk da ƙoƙari da aiki. Hujjarka, hujjarka.
Hujjarka, hujjarka, hujjarka ta ƙwace ka.
Masha Allah, kana magana da Muktar ɗan Maiduguri mazaunin Bayelsa.
Allah ya kiyaye Malam Muktar da iyalinsa duka baki ɗaya.
Masha Allah, Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya.
Amin ya Rabb, amin, amin.
To Malam Muhammad, ina bibiyan karatun duka da na malam da na Malam Lawan ɗin gaba ɗaya.
Iko.
Wani lokaci saboda na san matsalolin kira, wani lokaci ina yi in kira, in yin kira ma to sai dai in haƙura kawai.
In zaka kira ka yi Ayatul Kursi.
Kamar last week kaga na yi, last week na yi ta kira, na yi ta kira, na yi ta kira. Wallahi baka ɗaga ba, har voice ma na yi.
Subhanallah.
Haka karatun Malam Lawan ma na yi voice shi ma ba, shiru.
Iko, kai haƙuri.
Saboda ina da, ba damuwa, dama ina da abun faɗe da yawa ne wallahi shi saka.
To, kai haƙuri. Wani lokaci haka nan wasu na iya su ji haushi, wani na iya kira ya ce da ban doki kiransa ba wallahi shi ya kasa bacci. Domin yana gan yana da abin fadiwa bai samu dama ya faɗi ba.
Gaskiya ba zan ɓoye ma ba, ranar nan gaskiya ni ma ban iya na yi bacci ba tsakani da Allah.
Kai haƙuri. Wallahi mutane suka yawa.
Ya wuce, ya wuce, na sani.
Na'am.
Daga farko maganganu guda biyu dai nake so na yi.
Na'am, muna ji. Wato kana tare da Almiskiniya kenan, masha Allah.
To ai kai ma, Malam Muhammad, kai ma ka san inda nake ai.
A ban sani ba.
Ai na faɗa ma akwai wani oke, to shikenan. Akwai kiran da na yi na faɗa na ce su miskiniyan nan da kake gani tsakaninsu da gidan malam minti 5 ba za ka kai ba, za ka kai gidan malam.
Na'am, na'am.
Minti 5 ba za ka kai ba tsakanin miskiniya da gidan malam minti 5. Kai naira 50 wannan ma ta biya za ka je wallahi in ma za ka hawa abin hawa.
Na gane.
To in abin hawa ne ma ko minti 3 ba za ka yi ba. Ka gani?
Na gane.
To tsoro suke ji. Ka san akwai abu guda ɗaya saboda nan gidan, gidan hujja ne.
Hakan.
Gidan babar su ne.
Hujjan ka ya ƙwace ka.
Gidan babar su ne, yawwa, to gidan babar su inda a ce a gidan babar su ne za su wallahi ko yaya ne ya sun bugo don saboda su kare. Amma akwai abu guda ɗaya. Shi yasa daman magana da nake so in faɗi kamar kadiyar da ta faru baya na Sheikh Lawan Triumph. To abin da yake faruwa ba komai ba ne ya jawo wannan fitina, ya jawo waye da sauransu, saboda karatun nan da yake shi ya jawo shi. Ka fahimta ba?
Na'am, amma kar ka canja mana topic.
Ba, no, ba canza ne ba, ba canza ne ba.
Na'am.
Duka ina kan magana. To sannan shi kuma malam da kaga abin da ya sa kaga yanzu su miskiniya su kuma ba za su iya shigowa gidan nan su yi motsi ba, saboda sun san za a kore su da hujja ne, saboda kai baka bar mutum ya sha ruwa.
Ikon Allah.
Baka bar mutum ya sha ruwa. To abin da ya sa ku Muhammad kai ma ka ɗan rufe ƙofa, ka san shi yanzu ba, bari in faɗa ma abu guda biyu ne. Malam shi in ya tashi yin karatu gaba ɗaya baya ɗan sake ƙofa kaɗan wanda mutum zai ɗan shigo ya ɗan kama shi. A'a, shi gaba ɗaya sakewa yake yi.
Yauwa, ka ji. Malam kana jin ko? Ai malam yanzu ka ji ko? Ka ji? Yauwa.
Sannan kuma kai kuma Muhammad kai ma baka ɗan buɗe ɗan ɗaga kafa saboda in aka shaƙo mutum kai kuma ba za ka ɗan bar shi ya sha ruwa ba a hujja. To ya za a shigo?
Iko Allah.
Ba za a shigo ba.
To, baba.
Mu masu kiran fatan alheri mu kira mai fatan alheri.
To, ka san bai kamata a ce an bata lokaci mutane sun saulara data da kuɗi da arziki da lokaci duka ba hujja. Ya zama kwamacala. Ka gani an bata lokaci.
Kwamacala ba to ka gani, sannan kuma ka ga nan ba gidan hayaniya ba ne, akwai nutsuwa. Kai kuma ba za ka bari a yi hayaniya ba. Sun sani wallahi duk sun san saboda sharuɗa sharuɗan nan naka wallahi shi yasa suke tsoron wannan gidan.
Iko Allah. Iko Allah.
Duk karatun da ake yi wallahi duk karatun da ake suna sani suna ji suna komai amma ba za su iya fitowa ba ne.
Yanzu billahi allazi la ilaha illa ba dan da yake dama yanzu can wancan shafin mun samu matsala da shi ba, in a ce yau malam zai dasa karatu a wurin, wallahi ka ji sun motsa, saboda sun san za ba su ɗauki, za ba su kariya. Wallahi za su samu kariya, shi yasa za su yi. Allah yana gaya maka. Amma nan din sun san babu kariya, kan hujjar ka ce zai ƙwace ka, to ba za su iya ba. Kar dai in cika ku da surutu a koma fikira. Ina yi wa malam fatan alheri, ina gaishe da malam.
Na'am.
Ina masa fatan alheri, ina masa addu'a kuma Ubangiji Allah ya riko da hannunsa.
Amin.
Gabansa da bayansa, Allah kuma ya kare shi daga sharrin masu sharri, ya kare shi daga sharrin yan bid'a da gaba ɗaya ma malaman sunna gaba ɗaya, Allah ya kare su daga sharrin yan bid'a.
Amin, amin, amin.
Kuma jama'a suna fahimta, ana ganewa. Yanzu kasuwar bid'a mutuwa take yi, ana ganewa.
Muna godiya.
Yanzu kasuwar su mutuwa take yi. Ana neman ya za a fito ne.
Amin.
Ina ma fatan alheri, ina gaishe da malam.
Malam na ji insha Allah. Mun doki wani kwala kuma. Malam, kana jinsa? Domin na ga mutane suna rubuta kamar magana baya fito sosai. Ban sani ba ko malam kana ji.
A ina ji, ina ji sosai gaskiya. Na ji duka, na ji sosai wallahi.
Ka ji duka. To, callers waɗanda suka ce ba su jin, ku yi haƙuri.
A na ji duka.
Gashi malam na jin, ya kamata a duba ko dai ako wuri gyara ne, sai ku gyara naku. To, bari mu doki wani kwala kuma insha Allah mu ji ko nasa zai fito daidai. Assalamu alaikum.
Aminu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, malam kwala, sunanka daga na ke kira?
Sunana Aliyu Muhammad, ina kiran ka daga Sokoto.
Masoyin Isha FM, Allah ya soka, duniya na jinka.
Masha Allah, Malam Muhammad.
Na'am.
Mune ma fatan alkhairi kuma muna malam fatan alkhairi.
Na'am. Muna godiya, Allah ya maka.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin, amin, amin. Kai ma kai ma malam nasiya ya buɗe ƙofa, ya buɗe ƙofa.
Masha Allah, Malam Muhammad, abin da ne ni na fuskanta shine wato a Maiduguri Allah ne ya ajiye irin su malam a matsayin aya su tare wannan ɓangaren.
Na'am. Iko Allah.
Kamar yadda Allah ya ajiye su malam Lawal Triumph a Kano, su ma su tare waɗannan ɓangaren, saboda 'yan bid'a suna da yawa a Najeriya, Malam Muhammad.
Na'am. Subhanallah.
Sai an samu shinge da yawa an masu. Ya an tare nan, an tare nan.
Ba ku samu wanda zai ci ƙwallon ku ba ne, shi yasa kuke gan kaman ku.
Malam Muhammad, can dai Malam Muhammad ya hana masu motsi a Maiduguri.
Iko Allah. Iko Allah.
Sosai Malam Muhammad, muna dai Allah ya kara mana samuran su, kuma Allah ya kawo mana masu gadon su bayan ba sa nan, kuma Allah ya karɓi aiki, Allah ya sa aljanna ce makoma. Kuma Allah ya sa mana gane abubuwan da ake gaya mana.
Amin. Amin, amin, amin. Muna muna godiya sosai Malam Muhammad, Allah ya yi maka.
Masha Allah.
Mu doki kwala kuma na gaba. Almiskiniya muke son su shigo domin malam ya yi bakwai, wato bakwai guda guda bakwai. Ikon Allah, bakwai so bakwai kenan da ake karatun ga, ya kamata ce wani ya shigo ya yi ya sai da malam gaskiyan magana. Assalamu alaikum kwala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam kwala, sunanka daga na ke kiran?
Sunana Idris Idris daga jihar Kaduna, Najeriya.
Malam Idris dan Idris, Allah ya yi maka. Almiskiniya ko?
A'a, wannan ba almiskiniya ba.
Subhanallah, shi dai za mu saukar da kai, za mu saukar. Muna neman almiskiniya.
To ba su shigo ba, tunda ba su shigo ba sai mu yi fatan alkhairi.
To ga ƙofa, ga ku an buɗe ma ƙofa. Amma kai ma malam kuma nasiya.
To da farko dai ina ma malam barka da wannan ƙoƙari da kuma wannan jihadi a bisa ɓangare ta ilimi. Wannan shine ake nufi da wato ilimi, ka zo ka yi bayani kuma ka ba mutane dama su ma su fito su faɗa inda kake da kuskure domin ka gyara. Idan kuma babu kuskure, to ya kamata kuma sai su kuma kira su tabbatar da abin da shi malam ya faɗa. To gaskiya na ma malam jinjina mishi, da kuma musamman kuma da kuke irin kawai nan karatuttuka ga al'umma, a baza a fili kowa ya ga abin da yake daidai ya ƙoƙari ya ɗauka.
Na'am.
Idan kuma akwai kuskure, kuna ba da daman cewa a bugo a faɗi wannan kuskure. To abin da nake tunani shine duk inda aka faɗa karatu, aka yi karatu irin wannan, idan har ka ga cewa lalle babu kuskure, to ina roƙon su ma waɗanda ake ba su dama sai su kira su ce lalle malam Abin da ka faɗa daidai ne.
Na'am.
Kaga wannan an tabbatar da ana bin karatu kuma na yin adalci kenan insha Allah.
Insha Allah.
Muna muku fata alkhairi, shi ma malam shi fata alkhairi, a tashi lafiya. Ne dai mai sauraro kullum na bin ku, Idris dan gidan Idris a nan jihar Kaduna, Najeriya. Na gode.
Allah ya saka ma Idris dan Idris, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun je na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malam mai kira, sunanka daga na ke kiran mu?
Sunana Muhammad Adamu daga nan Abuja, Najeriya.
A takara mai suna Muhammad Adamu, Allah ya saka maka, duniya na jinka, minti ɗaya, almiskiniya.
A'a.
Ikon Allah.
Miskiniya ba ne, ni ahli sunna ne gaskiya.
To duniya na jinka. Ka kare kai ma malam nasi.
Malam Muhammad, ina yi wa malam fatan alkhairi.
Malam na jinka, yana godiya.
Yawa, kuma Allah ya kara, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Babban matsala a gidan nan, Malam Muhammad, kai ne babban matsalan gidan nan.
A'a, da ni za a yi kuma, to ina jin Allah ya sa mu gyara.
Gaskiya, saboda su 'yan ɗariƙu sun fi son ne in sun zo suna karatu ya kasance akwai wani shamaki. To kai kuma baka tsayawa ka zamanto shamaki, sai ka bar malam da su. To su kuma sun fi son suna karatu su yi karatu kamar karatun zawiya. Duk abin da suka faɗa ba za a tambaye su hujja ba.
Ikon Allah.
Aka zo ana karatu, mai ka rinka dan ba da wannan kariyan, gaskiya baka bayarwa.
A'a, ga shekaran jiya an yi karatu, akwai wani bawa Allah da ya shigo, mu da Malam Lawan da ya shigo mun ba shi lokaci, dan tarika ne kuma mun ba shi lokaci, ban san shi ba, mun ba shi lokaci kusan awa ɗaya shi da malam sun tattauna.
Ba lokaci nake magana ba.
To ka kara yin bayani.
Kariya, baka ba shi kariya.
Okay. A'a.
Matsalar ka kenan, baka ba shi kariya.
To na amfani gidan hujja.
To shi ne dai, to kaji inda matsalar yake, yasa ba za su shigo ba gaskiya.
To shi.
Son an ana dan ba su kariya, ana dan kare su, to shikenan.
To ya kuke Ya Hausawa ke faɗiwa, Aisha ta gaida na ko?
Su dan yi abin da za su yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Insan dai ni dai ban so kowa ya bata lokacin sa, ina so a yi karatu ne. Isa dai ka shigo ka kalubalance malam a karatu, a ilimi, wallahi ku yi ta, mu ba ruwanmu. Mu namu ni gaskiya ta fito. Allah ya ba mu ladan Musa, mu duka mu samu, wato mu duka mu yi tarayya wurin ladan. Wannan shine fatan mu, amma mu ba namu ne mu zo mu tara mutane domin a yi husuma ko hayaniya ba. A'a, ba lokacin wannan, kowa na da abin da zai daidaitansa. Assalamu alaikum kola.
Wa alaikum salam.
Na malam kola, Allah ya kiyaye ka, sunanka daga na ke kiran?
Suna Ɗahiru Adamu, ina kira daga Ondo State.
To malam Taira da mu daga Ondo State, muna jin ka insha Allah.
Ina gaisuwa ga Malam Ahmad Muhammad Al-Ilmu Zinatul Fata.
Malam na ji yana amsawa, yana godiya.
Ni cikakken masoyin malam ne, haifaffen jihar Yobe, ina nan Ondo State da kasuwanci.
Ikon Allah, Allah ya yi ma mutane Yobe.
Amin, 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 amin. A gaishe min da malam, a gaishe min da malam.
Malam yana gaisuwa, malam yana gaisuwa. To.
Muna bibiyan malam, kwanan nan ba ma ganin malam, malam bai dawo karatun Jawahirul Ma'ani a mizanin shari'a ba.
To malam wai an
Eh, ƙwarai da gaske, gaskiya ka faɗa, amma muna kan shirye, za mu kara koma kwanan nan insha Allah.
Malam wai za dawo.
A wannan shafi ne za mu kawo shi, shafin nan idan mun gama wannan za mu kawo shafin nan mu daura insha Allah.
To malam wai insha Allah in an kare wanga karatu za a nemi rana kuma a kawo Jawahirul Ma'anin nan a mizanin shari'a nan a ci gaba da karatu insha Allah.
Nan za ka kawo, Allah ya sosai za ka kawo insha Allah.
Malam sosai muna abin da shi, to waya na sai zo na yi losing na wayan, bani da shi.
Wai
Ta ya za in samu lambar malam?
Za baka number malam, amma ka biya Isha FM da ka biya mu wani kuɗi. Insha Allah za mu yi magana daga baya insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je kwala na gaba mu duba mu dasa aya. Malam kwala, sunanka daga na ke kira ma? Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yau mun ji mutane wai muryan koles na kasa a comment, shi yasa ku yi hakurin kun kira a daga murya kadan gaskiya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunanka daga na ke kira?
Sunana Abbas Musa Abbas.
Mala Abbas dan Musa dan Abbas, Allah ya saka da alkhairi, kuma daga Bauchi. Almiskiniya ko dai al-ilmi al-ilmu zinatul fata.
Wannan ɗan gida ne.
To shi kenan malam, wai dan wanka ne, shi yasa duniya na jin ku.
Yawwa, dama na yi wa malam fata alkhairi a matakin farko.
Malam na ji yana godiya.
Eh, kuma na yi wa Isha FM shi ma fata alkhairi gaba ɗayan su.
To, Isha FM na godiya, Allah ya saka, Allah ya sa ka shigo da hujja.
A duka ayi ni ce ɗan gida ne, ni kan ɗan gida ne ba bayan.
To shi kenan, alil bait, alil bait, muna jin ka.
Yawwa, ni abin da nake faɗa malam shine.
Na'am. Aha, kai ma.
Wannan dai karatu amma da mu dai an mana karatu ne, amma na tabbata ba su shigo ba.
Eh, ka san dalili.
Karatu dai mu dai an mana karatu dai mun gane kuma.
Da da ni da malam da ni da malam Idris dan Idris mu yi ma malam nasiya, kai maka yi masa nasiya, kamar yadda korafin da ake yi shine yana kama kofofin duka ya kulle, ya ki buɗe wani wuri a sha iska, ya ki buɗe wani wuri mutane su shigo, shi yasa ya daina kulle kofofin, yana so a tattauna da shi, shi yasa kai ma kai masa nasiya.
Eh, ai ƙofa kan tana buɗe, ai dama hujja ce ita ce kofan, ko ba haka ba ne?
Haka nan ne.
Kai dai malam ya ɗaura ƙofofi da hujjoji ne, da idan ba hujja ba da mu shigo.
To shi kenan, abin da ka faɗi kenan, Allah ya sa mu gama duniya da hujjojinmu.
Amina, mu dai musan muka idan mu shigo mai fata alkhairi ba mai shigowa bayan mu, mu yan mabiya malam.
Don Allah waɗanda suka gan karatun ya shafe su, don Allah su kira su zo su kare maganan gan ba ka ba malam ya tashi na ga ya ci burus. Eh,
Bulus kan ai da alama ya ci bulus, mu da mu ta kira.
Domin yau 71117 muka yi kenan. Yau 717 malam na karanta kararen, yanzu mun samu 64. 64 kuma za mu hawaye, za mu ardari lafiya. Wanga tilka miya kamil kenan ko?
Lalle kuwa.
Ikon Allah. Malam ya wuce gona da iri, domin an ce tilka ashara ne, shi za shi har miya.
Malam ya sassauta mana, dan buɗe ƙofa ko ta.
Yawwa, kai yi masa nasiha, duniya na ji.
Wala dan buɗe masa wadan jimurin sa mana koya ne.
Yawwa, to. Malam kaji ko ana neman alfarma. Ka buɗe ƙofa. To malam, bari mu ji wani kwala kuma, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Bari mu ji kwala na gaba kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, malam kwala, ka daga murya, sunanka daga na ke kiran mu.
Malam Muhammad.
Ka gidan hujja, hujjanka, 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 hujjanka.
Isha FM, Isha FM. Hujjarka ta ƙwace ka.
Eh.
Kame kame.
Hujja ni zalla, Allah ya saka maka da alkhairi. Kai wanga dai da jin muryanka kana ga almiskiniya ne, da iko Allah kuma zaka shifida su. A ka daina dariya mana. Ana
Malam Muhammad, wallahi akwai ka da tsokana wallahi. Mu mun fahimci sunna tun lokacin da shi yake dan kauye.
To wai almiskiniya su bayan sunna ban mala baka ji yana karanta Buhari.
Ni dai farko sunana Muhammad Musa Ibrahim daga Warri, Delta State.
Malam Muhammad Musa Ibrahim, kaji ke ka wato ke daga Annabi Muhammad shi Annabi Musa shi Annabi Ibrahim, waɗanda ke riƙe kai ka gani wayon shi. Ka canza sunanka, mu duka sunan Muhammad Musa Ibrahim.
To ni ta faranka da.
Ikon Allah, ta duniya na jinka, muna ji malam.
Allah ya kara malam lafiya, ina gaishe da malam, ina mai fatan alkhairi. Ai malam ya riga ya rufe ƙofa ta wani kola da ya faɗa, ya ce ai ya riga ya ciccike guraren da duk za su zo su yi wani ƙalubale. Insha Allah ba ma shakkan malam yanda shukuran lafakar.
Mun gode.
Ina ganin malam idan ya zo ya karatu ba wani wanda yake da ganin ya isa ya zo ya tanka insha Allah. Wannan a cikin gidan nasu ma, ba ma a cikin gidan sunna ba.
Iko Allah. Iko Allah.
Insha Allah muna nan muna taya shi addu'a, Allah ya riko da hannayensu, Allah ya taimake su, Allah ya Nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata.
Insha Allah. Amin. Amin, amin, amin. Malam Muhammad Musa Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi.
Ina gaishe da malam.
Malam na jin ka insha Allah.
Yawa, assalamu alaikum.
Muna wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ce da malam ni man gane kayan kuskun na gune duwa jawa rowa.
Aha. To, Malam ka ji ko?
Na ji shi manga kayan kuskuna bune do a wajen ruwa.
A manga kayan kuskun na gune duwa jawa rowa.
Ya ji ko? To shi.
Yawa, ya ji. Na gode, ya kyau, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jama'a ku yi haƙuri mu duba mu dasa aya, ku yi haƙuri lokaci, muna so karatun malam ta zama short short ne. Kaji malam, wasu na so karatun ka domin suna samun downloading na sauƙi da kuma an aiko musu bai cin data da yawa.
Gaskiya.
A yasa jama'a ku bar mu doki mutane biyu zuwa uku she mu dasa aya, ku yi haƙuri. La'alla na ƙarshen ga za mu doki bayan Allah almiskiniya. Insha Allah. Bari mu ji kwalan ga kuma insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, barka da wuni.
Barka dawa daga muryarka dan sunanka daga na ke kira.
Daga Kano.
Na'am.
Ibrahim Abdullahi daga Kano.
Malam Ibrahim Abdullahi daga Kano. To Allah Allah ya sa ka cikin bayinsa.
Insha To amma na gode, hujjar ka ta ƙwace ka.
Eh, babu kame kame nan, hujja ne zalla almiskiniya ko.
Gaskiya ne, lalle ina wa malam fatan alkhairi da kuma Isha FM.
Muna godiya, muna maka fiye da haka.
Masha Allah, amma mutanen nan idan ba su shigo suka yi magana ba, ina ga cewa sun ji kunya.
Ikon Allah.
Gaskiya sun ji kunya, don irin waɗannan masu zage-zagen nan, masu cin mutuncin mutane, ya kamata a ce wani daga cikinsu ya tumbatse, ya ji haushi, ya fito ya samu abin da ya faɗa.
Na gane, na gane.
Yawwa, amma idan suka bari malam ya tafi, to sai dai mu ce kawai abin bai yi musu daɗi ba dai.
Na, na gane, na gane.
To ina da yawa malam fatan alkhairi, ina masa fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Muna godiya don wa Allah ya saka maka da alkhairi. Bari mu je kwala na biyu kuma she mu daga na ƙarshe. Malam kusa da na ƙarshe kwala, sunanka daga na ke kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, kai ni kusa da na ƙarshe insha Allah.
Sunana Zayyanu Ishaqa daga nan jihar Kebbi.
Ikon Allah, mutanen Kebbi. Malam Zayyanu Isaka, ga ka ga malam, muna ji.
Masha Allah, Malam ine maka barka da kasancewa cikin wannan lokaci.
Na'am. Ga malam na amsawa yana godiya.
Kuma ine masa fatan alkhairi, na kira ne kawai in masa fatan alkhairi da kuma addu'a zuwa gare shi. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon su, ya musu jagoranci akan waɗannan ayyuka na alkhairi da suke ta ƙoƙarin yaɗawa.
Amin, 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 amin. Muna godiya.
Kuma Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa musu ya sanya wa rayuwarsu albarka a farkonta da tsakiya da kuma ƙarshenta.
Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara ba su ikon gwiwa da ƙara ƙarfafa akan wannan ayyukan na alkhairi.
Amin, amin, amin. Allah ya saka, amin. Allah ya maka fiye da abin da ka roka.
To amin, amin, na gode sosai. Allah ya ƙara wannan tasha Isha FM albarka, ita ma farkon ta da tsakiyarta da kuma ƙarshen ta, ine mata ita ma fatan alkhairi. Don saboda ita ce sila duka wadda ta kawo muna wa'annan al'amura wanda ba za ka iya samun shi ba, yanzu gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma sai ka same shi ka saurara ka amfana sosai.
Amin. Iko, ikon Allah.
Gaskiya taho wannan tasha mun samu abubuwa na alkhairi.
Masha Allah.
Kasancewa sai a ce sadarwa wadda gata Kano, yanzu gashi ina nan Kebbi ina saurare, kuma gashi yanzu har ya kai na yi waya daga nan zuwa wannan Kano. Da haka ita ma mune mata fatan alkhairi, Allah ya sa ta fi hakan ga.
Iko. Amin, amin. Mun gode, mun gode, muna godiya sosai. Muna maka Muna maka fata alkhairi, muna maka fiye da abin da ka roka muna. Ina ganin addu'anka ya yi daɗi, ina ga mun saya da kai. Allah ya saka maka da alkhairi. Muna godiya jama'a, mun rufe da wanga fata alkhairin ga. Insha Allah she sati ko mako na gaba she mu ci gaba da karatunmu. Allah ya saka da alkhairi. Malam, kamar yadda muka saba, nan za mu baka wasu mintoci wanda za ka yi recap, wato za ka kuma wato brush maganan da karatun da ka yi a cikin minti 2, sai kuma ka mu duba mu dasa aya insha Allah. Na'am.
A ƙarshe Malam Muhammad, abin da za mu rufe a kai, farko mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu daman ganar da al'umma suna fahimtar gaskiya a addinance. Na biyu, akwai ƙofa da na bari da yawa, wanda zai bibiyi karatu zai iya gane na bar ƙofa guda uku. Akwai ƙofa ɗaya na Ibn, biyu ma na Ibn Taymiyyah ne, ƙofa guda biyu na wannan hadisin da na kawo, wannan asar daga Ibn Taymiyyah, akwai ƙofa guda biyu. Sannan kuma akwai kofan hadisi guda ɗaya, guda uku na bari ga wanda zai bibiya tukunna ba su zo ba. Ka san akwai ƙofa kenan, ba ƙofa ba ne. To a taƙaice Allah muke roƙo ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Allah ya ɗaukaka Isha FM karin ɗaukaka. Malam Muhammad, Allah ya sare ka, ya sare gabanka da bayanka, ya sare maka zuriya. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum.
Muna godiya.